Kamar yadda aka saba, Malam Abdullahi, mukan fara da karanto saƙonnin nan wanda sukan zama wani mabuɗin kunne kuma wani ɗan tagomashi da mukan ba da shawarar cewa masoya a dinga gaya wa juna a kowane lokaci zuwa lokaci. Kamar jiya da na tsinci kaina a cikin dare, na farka ƙarfe 2:30 na dare. Uku kai.
Allurar so ta motsa.
Eh, aka yi min wata suka ina bacci ta ƙauna. Da na farka firgigit sai na ɗauko wayata na ga wani saƙo. Tun daga nan ban koma bacci ba har yanzu.
Ya salamu.
Allah ɗaya kenan.
Sai ka ɗora da ƙiyamun laili.
Haba, ai ka bari, ai tun daga nan sai bacci ya tafi, na ce subhanallahi.
Sai ka ɗora da Allahumma ajib.
Ba haba ba amma ba shi zan karanta yanzu a nan ba, ba shi zan karanta mutane a nan ba, wannan saƙon iya nawa ne kawai.
Ai da shi ka karanta.
A'a kai.
Allah na ga.
A'a, dai gode na ziga ni. Sai Nafisa karanto saƙo.
Ka karanta.
Nafisa karanto saƙo.
Wasu sa ba su zuwa gurin aiki.
Eh? Nafisa karanto saƙo. Ko magana ta ƙi zuwa ne?
Ai gaba ɗaya ne ko wani.
To karanto saƙo.
Ban san doguwa ya je nan gurin ba. Amma ba laifinsa ba ne ba.
To. Laifin waye?
Ba laifinsa ba.
Laifin waye?
Ni da shi ne za mu haɗu.
To shi ke da a karanto mana saƙo to.
Wato saƙon da waje na yake cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka hasken zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar ka. Ƙwaƙwalwata a kanka take yin nazari ko da yaushe. Bugun zuciyata na ƙaruwa da zarar an ambaci sunanka. Ƙaunarka ƙaruwa take har a birnin zuciyata. My life.
Allah sarki.
From heart to heart.
Daga zuciya zuwa zuciya ko? Allah sarki.
Wato saƙon ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka hasken zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar ka. Ƙwaƙwalwata a kanka take yin nazari ko da yaushe. Bugun zuciyata na ƙaruwa da zarar an ambaci sunanka. Ƙaunarka ƙaruwa take har a birnin zuciyata. My life. From heart to heart.
Wato ƙaunarsa ƙaruwa take har a birnin zuciyarta a matsayin shi na rayuwarta.
Ka san idan aka ji an
Kuma sako daga zuciya zuwa zuciya.
Zuwa zuciya. Da zarar ka ji an ambaci sunan masoyi, sai ka ji zuciyarka ta amsa yes.
Magana ta gaskiya, idan dai har kana tare da wanda kake soyayya da shi, ka ji an ambace shi baka ji wani yanayi a tare da kai ba, to ina ganin ya kamata ka je kai kanka hisabi.
Haka. Ni fa Ko kasuwa na shiga na ji mai irin sunan na an faɗa, sai na waiga na ga waye shi.
Eh, ƙwarai da gaske ma. A ce Uncle Doguwa.
A'a. Wani irin kai ne?
Bara in karanto saƙon da yake a hannuna kafin Malam Abdullahi ya kintsa karanto mana nashi saƙon. A duba da cewa lokaci tuni dai minti kusan minti 12. Saƙon ya ce ina so ki zamo mallaki na a cikin mafarki na da kuma a zahiri. Ina so ki zamanto cikin hirata da sauran dukkanin zantukan bakina. Faruwar hakan zai inganta farin cikin zuciyata. Fata na a kullum shine na kasance tare da ke har ya zuwa ƙarshen numfashina. Na san ki san komai game da ni. Abu ɗaya nake so ki ƙara sani shine ina ƙaunar ki. Ƙauna irin wadda ba za ta taɓa gushewa ba har abada hubbina. Da ke nake alfahari a duniyar masoya. Mijinki Kamal. Sai ka rubuta. Sai ka tura.
Wai na ce duniyar masoya.
Duniyar masoya?
Eh.
A tambayi Doguwa.
Doguwa.
A tambayi wanda ya kasa bacci da safe da daddare.
To ni kuma zan tambayi Fulani. Eh, ni kuma zan tambayi Fulani.
Eh, in ta faɗa maka sai ka faɗa
Tunda dai mun sako na kasa bacci, kaga ita ya kamata in tambaya ko?
Eh, gaskiya ne.
Eh, to saƙon ya ce ina son ki zamo mallaki na a cikin mafarki na da kuma a zahiri.
Na'am.
Ina so ki zamanto cikin hirata da sauran dukkanin zantukan bakina. Faruwar hakan zai inganta farin cikin zuciyata. Fata na a kullum shine na kasance tare da ke har zuwa numfashi na na ƙarshe.
Na'am.
Na san kin san komai game da ni. Abu ɗaya nake so ki ƙara sani shine ina ƙaunar ki. Ƙauna irin wadda ba za ta taɓa gushewa ba har abada hubbina. Da ke nake alfahari a duniyar masoya.
Na'am.
Mijinki Kamal. Sai ka tura, kai kuma sai ka rubuta sunanka.
Wato bayan ka gama ƙiyamun laili.
Yawa ba.
Wannan ka tura ki.
Malam Abdullahi, yau dai na fuskanci bikin na a kaina yake. Yau dai bikin na a kaina yake doguwa. Ba mu saƙo. Ba mu saƙo, Malam Abdullahi.
To bari mu duba a taƙaicen taƙaicewa. Akwai wani saƙo ya ce saƙon mu kwana lafiya kenan. Daga wancan dandali, duk da dai tsohon saƙo ne.
Amma dai yana da siga.
Eh, yana nan a cikin dandalin, ya ce shalele na. Ko kin san cewa a daidai wannan lokaci babu abin da nake iya gani sai kyakkyawan hotunan ki da zuciyata ta ɗauka ta adana a cikinta? Ƙanwata, ina miki so wanda ba zai faɗi ba.
Ko da a cikin kwatance. Ki kula min da kanki kyakkyawata. Wato daga muradinki Yakub H. Ahmad. A wancan dandali namu ba.
Na'am.
Wato ya ce shalele na. Ko kin san cewa a daidai wannan lokaci babu abin da nake iya gani sai kyawawan hotunan ki da zuciyata ta ɗauka kuma ta adana a cikinta. Ƙanwata, ki sani ina miki so wanda ba zai faɗi ba ko da a kwatance. Ki kula min da kanki kyakkyawata.
To ki kula min da kanki kyakkyawa ta, sako kenan daga Malam Abdullahi Sani Doguwa. Da dai kamar da ne sai in ce to wannan sako zai yi ta goma shi yadda ya kamata, amma yanzu ko ai practical ake ko.
A yanzu ma ai
Akan tura shi yanzu ma?
Kai.
Irin ɗin nan kana ɗan gefe suka ɗan makala waya suka tura.
Wai baka haƙura ba ka ban mana?
Ka san na ce da
Ai ya bari na baka wani sirri.
To a kware mako dan yanzu ina kan gaba yanzu ba ni ba ni ina kan gaba ba ni.
Zai sauka
Wato ka san akwai irin saƙon da kuna tare ma. Wayar ta tana hannunta, haka tana hannunka.
Eh, ana ɗaki.
Yawwa, sai ka ɗan tura a taƙaice "I love you."
Sai ita ma ta turo.
Yawwa, sai ka ɗan ta ji daɗi.
To ka gani da yake ne na fi mai kora shafawa. A yaran nan na sai da Fulani ce kin ga wata rana muna zaune, ta ce in ce kawai sai in kira ki a waya. In ce waya zami. Ya ce a tana da. Sai in kira ki mu ɗan yi minti 5 ga ni ga ki muna waya. Inda dai kati ne dai ko 200 ko 300 dai za a kona. To ai kin fi ƙarfin wannan.
To
Ko kuma wata rana in ce fito ƙofar gida mu sada duma mun fito zance. An tana da ai.
Na'am.
A wannan kan yana nan za a yi shi.
To kai da aka yi ma allurar dare.
Doguwa, ba za mu tafi mu shakata da wannan waƙa ai.
ai Ka shakata.
Na'am.
A daidai wannan lokaci ai ma ya kira ga masoya, ma'abota soyayya, ma'abota ƙauna, masu son farantawa, masu son kyautatawa, masu son tausayawa da jin kai wa junansu da ladabi da biyayya.
To. Yau ka zo da wani abu kenan. Da ladabi da biyayya.
Ka san ita soyayyar gaba ɗaya ai ca aka yi tausayi ce da jin kai.
Wannan shine ginshiki. Akwai ginshiƙai na soyayya a ciki, akwai tausayi, akwai jin kai, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai sadaukarwa Da kuma yin aiki.
Da aiki. Na'am.
Idan har babu wannan a soyayya.
Shi wannan aikin kuma masoyi na gaskiya, wanda ake cewa yana yin soyayya ta gaskiya, hubbul haƙiƙi, as-sadiq, shine aka ce Na gasken gaske.
Na gasken gaske.
Shi ko da yaushe yana yin aiki ne akan bincike, akan halayya, ɗabi'u da abin da abokin soyayyarsa yake so, domin ya gaggawa ya yi Masabaka wajen ganin cewa ya yi masa wannan abin da zai ji daɗi, ya kwantar da hankalinsa.
yake da buƙata, ya inganta rayuwar shi.
Sannan kuma yake bincike da nazari akan ganin abubuwan da shi wannan dai masoyin nasa baya so, ko kuma suke bata masa rai, domin ya guje masa.
domin ya guje musu, Idan aka ce bincike, ba wai bincike ka je kai ta binciken kwakwaf sai ka gano a laifi da aibu da ba daidai din mutum ba. Ta wani bawan Allah ya ce ai duk mutumin a dai duniya yanzu, duk wanda ka ce zaka mai binciken kwakwaf, to ba wanda zai tsallake.
A mu'amalance. Na'am, a ba wannan bincike ake ba.
Yawwa, to ba irin wannan zaka yi ba.
Shi wannan ai wata marubuciya ce duk ta faɗi irin waɗannan a zayyana da ta yi wa soyayya, cewa shauƙi ne mafi ƙarfi da wani ɗan adam yake ji a zuciyarsa game da wani, kamar yadda kake ji game da Fulani.
Doguwa.
Na'am.
In kana magana Fulani wata karkarwa nake, ba ran tafi saka wannan waƙa. Idan muka dawo daga nan sai mu shakata. Doguwa ya kamo lagona, ina ganin ya kamata in kufci. Bara mu shakata.
Bari in muka dawo za mu yi mai da ni da kai za mu yi.